Kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina mana fatan alkhairi da sake kasancewa da ku a wannan sati a cikin wannan shiri namu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda yake zuwa muku daga cikin talabishin na Sunna TV. Ni sunana Bilkisu Abubakar Sambo, tare da Malama Juwairiya Usman Suleiman. Malama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, masha Allah. Last week, malama, mun ɗauko bayani akan yadda tarbiyya yake, yadda ake ba da priority akan tarbiyyar 'ya'ya maza akan mata. So mun fara sharhi ɗin, lokaci ya zo kan iyaka, kuma ganin yadda wannan bayanin tarbiyya yana da muhimmanci a cikin al'ummarmu, naga ya kamata mu sake dawowa domin mu ƙarashe wannan bayani ga masu kallo su fahimci daga ina abun yake kuma ina ne za a kai domin a samu mafita akan wannan tarbiyya namu.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin adalci, sarkin da babu na sarki sai shi, alamul ghaibi wa sharafa lima yurid, wanda ya kaddara saduwar mu da ku a wannan tasha mai tarin albarka, watan Sunna TV, leka gidan kowa. A wannan shiri namu na musamman, watan Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu gudun tare mu tsira tare. Masha Allah. Hajiya Bilki, kin yi magana a satin da ya gabata, muna magana ne akan tarbiyyar 'ya'ya maza, yanda aka fi kai hankali akan na 'ya'ya mata, wanda wannan ya sa 'ya'ya mazan kuma in suka zo suka ɓace, su suke shiga gidajen mu kuma su ɓata mana 'ya'ya matan. Wani lokacin zaki samu har a cikin 'yan uwansu suke ɓata musu, suke ɓata 'yan uwansu 'ya'ya ƙanana, saboda an fi baiwa matan hankali akan matan. Sa'annan ba a kulawa da yanda wannan tarbiyyar mazan yake. Wani lokacin zaki sona kuma akwai wani abin da muke mantawa, kamar yadda muke bada priority a aure, haka suna shi ma yana da tasiri ƙwarai da gaske. Yawwa, sunan da kike gani yana da tasiri ƙwarai da gaske.
An ce suna linzami.
Yanzu mun zo Suna linzami ne, suna linzami ne. Kin gani, lokacin da aka haifa yaro akwai irin burace burace da ake yi wa akan yaro. Wani yaron zaki san, wallahi, I'm sorry to say, tun yana dan ƙaramin kai, tun yana ciki an zama da shi shedani, tunda ba a nema tsari daga shedan ba aka samu cikin sa ka haife shi, sai ki ga ya zama hatsabibin da ki buga ki rawa, yaro ya zama hatsabibi, ki rasa yadda zaki da shi. Saboda yaya? Tun lokacin da ma addu'an ba Allah subhanahu wataala ba da ɗanan ƙwarai ba ne. Kin gane? Yaro ne zai zama kamar wanda aka ce a bani kowane irin yaro, haka zaki ga ya fito. To wannan yaro in aka zo zaki zo ki samu an yi wani shagalin suna ne, an yi wani iri sunan ma kawai an ɗauko wani larabci ne da ba sani ko a ɗauko wani yaran su ko wani sai a ɗauka sai a sa. Kin ga wani suna zaki samu ko an tsarkake shi ya yawa, sunan ya tsarkake, wanda mun sani zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sunaye wanda ya canza. Kamar kin ga yanzu sunana, suna mata Annabi sallallahu alaihi wasallam Juwairiya, sunan Tabarra. Kin gane? Sunan Tabarra, sunanta asalin sunan Tabarra ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam canza mata suna zuwa Juwairiya. Zainab ita ma sunan Tabarra ne. Annabi sallallahu alaihi, saboda sunan an tsarkake shi ya yawa. Akwai sunaye da tsarkakan su ya fi ƙarfin a ansarin wannan sunan, sai a canza sunan. Kin gane wannan? Sa'annan sai akwai suna misali kaman Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf, lokacin abin da ake Abdulqaba ake kiran shi, Abdulqaba ake kiran shi. Sayyidina Abubakar shi ma Abdulqaba ake kiran shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza wa Abdurrahman bin Auf, ya canza masa Abdurrahman. Shi kuma Sayyidina Abubakar ya ce Abdullah sunan shi, Abdullahi sunan shi. Kin gane? Sai canza masa sunan shi zuwa Abdullah, ya cire wannan Abdulqaban. Kin gane wannan? Kin ga an cancanza suna. Wata rana wani ya taba zuwa wani wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye shi, "Menene sunanka?" Sai sunan shi kaman bakin ciki. Kin gane? Sunan shi Hazan, sunan shi bakin ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Na canza maka suna ya zama sauƙi." Kin gane? Ya zama sauƙi. Sai ce, "A'a, a'a, kar ya canza masa sunan shi, ba zai iya canza sunan da iyayensa suka sa masa ba, dan bai san tasirin suna ba." Kin gane? Bai san tasirin suna ba. To a wannan lokacin haka ya mutu da bakin ciki, duk abin da ya sa hannu akai ba zai albarka ba. Kin ga irin wannan? Wata rana wani ya taba zuwa shi ma sami Sayyidina Umar, ya sami Sayyidina Umar. Shikenan sai Sayyidina Umar sai ya ce masa, "Menene sunanka?" Sai ce sunan shi Jamra. Kin san garwashin wuta? Garwashin wuta ce sunan shi, garwashin wuta. Ya tambaye shi ya ce masa, "Sunan babanka fa?" Ya ce bakin wuta. Bakin wuta, kuma ya faɗa da izgili ne. Kin gane? Sai ya ce masa, "Daga ina yake?" Sai ce daga gobara. Kin gane wannan? Sai ke sai, "Ina gidanka yake?" Sai ce daga gogin wuta.
Ki duba wannan masifa. Sai sake ce masa, ina ne mazauninka? Sai ce ina kusa da balbalin wuta. Kin gane? Ya faɗa haka. Ya ce bizatin laza. Ya ce ina ne mazaunin? Ce bizatin laza, watan yana kusa da balbalin wuta. Ki duba, sai Sayyidina Umar sai ya ce ka je zaka samu gidanka ya ƙone. Yana tafiya ko an yi gobara. Wannan suna ne. Ya je samu ko yadda ya gaya masa haka ya je samu ya yi gidansa ya yi gobara. To problem ɗin shine yanzu ba 'ya'yanmu matasan, wani lokacin zaki samu balki ba fa sunan da aka sa mishi ba ne a gida, ya tafi ne sunan wani ɗan ƙwallo ne ko sunan wani ɗan iska ne, wani ma sunan wani tsohon ɗan luwaɗi ya sa wa kansa. Kin gane? Wani sunan wani tantirin hoodlum ne, wani zaki samu suna ne mara fasali, yana tafiya ana kiransa, hey, wani wai shi shege, wai shege, shege ne fa aka gyara shi, wai shege, wai suna yana kuma haka ana shege kaza kaza. Ya je ya sa wani dugul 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 dugul, yana koyan wani artist a Turai, yana koran wani waye. Shi bai yi koyi da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, bai yi koyi da su da sahabbai ba, bai yi koyi da sunayen magabata ba, bai tambaye fassarar suna ya ji alkhairi ba ya bi shi. Duk wannan bai tambaya ba. Abin da ya kawai yana tambaya ne wani irin suna ne, yana tafiya yana ta kafafa, ana tafiya suna, linzamin suna yana bin shi, linzamin suna yana bin shi, linzamin suna yana bin shi, ya je ya haifar da bala'i, ya haifar da masifa. Abin da yake ban mamaki shine iyayen wani lokacin zaki ga su ne suke kiransu ma da wannan sunan.
Wannan sunayen.
Iyayen su suke kiransu da wannan sunan. Kin gani, haihuwa an faɗa yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, kullum muna jan hankali, ya koya mana yadda ake azkar in za a kwana. Ƴaƴanmu so tarin yawa za mu kwanta da su babu azkarai. Ƴaƴanmu iyayensu maza ba za su bi su za su tafi masallaci, sai ya bar ɗansa a gida, ba zai ɗauki ɗansa su tafi sallah ba. Wani lokacin har a wannan zamanin muna samu iyaye da suke kai ƴaƴansu masallaci, wallahi su je su yi sallah, su je su kai, su je iyaye mata. Uban ma ina kika gan shi? Ina kika gan shi? Zai tashi dan mugunta ma, dan mugunta na kira wannan ni, bakar mugunta ne, bakar mugunta. Baya so ki tsira ne ai, baya so ki tsira ne, dole ki yi wa kanki faɗa. Zai tashi, idan ya tashi zai yi sumsum ya tafi masallaci, wallahi shi kaɗai.
Ga mai zuwa ma kenan.
Ga mai zuwa kenan, that is true, ga mai zuwa. Kina ji? Ba sa zuwa, ba sa zuwa. Zai tashi ya sumsum ya tafi, ba zai tashe ki ba, ba zai tashi ƴaƴanki ba. Shi ya dawo sai ki gan shi yana karatun Alkur'ani, shi ustaz, amma kuma ya hakkin da iyalansa ba zai ba. In kin yi oho, in baki ba oho. Kin gane irin wannan matsala ce. Uba na gari shine wanda yake so ya tsiratar da rayuwarsa, ya tsiratar da rayuwar matansa, ya tsiratar da rayuwar 'ya'yansa, wanda za a yi alfahari da shi bayan baya nan, wanda za a yi kwatance na alkhairi da shi, a ce kai, mun yi rashin uba, wannan wane ne, wane ne, an yi rashin uba. Kin gane wannan? Lokacin ki duba dan gado irin na hali, Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin idan har aka yi haihuwan jariri, ba shi ake kaiwa ba jariri taniki ya ci dabino. Yanzu ki duba mata nawa ne suke taniki da maza an kai asibiti ba wani taniki, sai an je kin aihu ba masha Allah ba komi, wow, wow, aje yawwa.
A ta ɗauka ana sa
Sa'an nan ido da wannan masifa da muke ciki yanzu da baki, mun manta abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kai. Duk inda tarbiyyar namu yake kenan muka zubar. So ba wai ƴaƴa maza ba a musu tarbiyya ba ne, no, ba haka ba ne. Yadda muka ɗauki abin ne a baibai, yadda muka ɗauki abai a baibai, mun ba su wani irin priority, inferiority complex ake ba su, shine wannan zai zo ya zame mana damuwa. Idan kika duba kika gani, wayannan duka ƴaƴa ne, duk inda Allah subhanahu wataala ya sa su a matsayin su daban ne, ƙarshe za a zo a koma gida ɗaya ne a zauna. Misali, zai zo ya aure ya ajiye mace ne, wannan macen da kika koya masa irin wayannan banzayen halayyan a kanta zai zo ya zame musu matsala nan gaba. Kin gane? So abin da muke so dukkan mu, ke kina son yarki ta aure miji mai kula, ni ma ina son yata ta aure miji mai kula, ina son miji na ya zama mai kula, kina son mijin ki ya zama mai kula, yayi koyi da sunnan ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taimake matan shi da ayyuka na gida, bai ki koya mishi ba, ta ina zai yi?
Bina kuwa banda na yanzu.
Gaya mu, ta ina zai yi?
Aka gan shi ma yana za a ce mijin hajiya.
A ki ga irin mazajen mu na yanzu ba ne, yana kwance a gado yana ce je ki duba wa ke sallama.
Sosai.
Dan Allah, wannan irin rashin kishi da irin rashin sanin ya kamata. Ke ana ta sallama tuntuni kina ina baki je ki zo? Yana kwance a gado ya shiga bargo, ya tashi da safa, abin da ya dame shi shi dai kawai a bashi abinci ya ci da daddare ya lulluɓa. That is the only thing he knows, the only thing he knows. Shi an yi magana ɗaya biyu, hakkinsa bai ɗauka ba, bai yi komai ba. Kin gane wannan? So irin wa'annan abubuwan ya kamata mu gyara, mu sani cewa rashin kunya da muke koya wa 'ya'yanmu.
Rashin tarbiyya da muke koya wa 'ya'yanmu, rashin sanin ya kamata da muke koya wa 'ya'yanmu, ba kowa muke ba, kanmu muke kuma da al'umma. Al'umma ta zama ingantacciyar al'umma, kin gane, dole sai mun yi fighting for it. Wallahi tallahi, dole dole sai mun yi fighting for it. Mu sani cewa kina so ki zama, ɗanki ya zama mahaddacin Alkur'ani, ina so 'ya'yana su zama mahaddatan Alkur'ani, amma wani irin hadda? Mun koya musu kafafa, a haddan ne za a je, amma mun koya musu renin wayo. Ba mu koya musu ko yau idan ka je karatun Alkur'ani, idan ka faɗi a wannan karatun Alkur'ani, ci gaba ne, domin wani ya je ya hau kujeran da kawo mana in ya isa, ba zai hau ba ko? Amma mun koya musu cewa ai na san wannan malamin dama a'a munafiki ne. Malamin da ya karantar da ku, alƙalin Alkur'anin ake gaya wa munafiki a gida, gaya mai da karatun shi zai albarka. Mun fito, malamai sun fito kafan yaɗin sadarwa sun fito ana zagin juna, wanda mu ɗalibai su muke gani, su muke koya, su ne iyayenmu wanda we want to be proud of them. Amma yau a ce iyayenmu ne suka fito kafa kuma suna zage-zagen juna, abun kuka, abun tashin hankali. Wani irin tarbiyya muke ba wa kawunan? Wani irin tarbiyya muke ba wa yaya? Tsakanin da Allah, fi sabilillahi, tsakanin da Allah. Kuma ƴaƴan da muke so mu yi tarbiyya, yau a ce mahaifinka malami ya fito kafa yana zage-zage, kuma kana da ƴaƴa a gida kana so ka ba su tarbiyya, wani irin tarbiyya kake ba su kai a matsayinka na malama da na malami da people are looking up to you? Tsakanin da Allah, fi sabi, a lot of people in the society are looking up to you a matsayinka na malami, a matsayinka na uba, a matsayinka wanda ake so a yi alfahari da kai a society. Me ya kamata kai a matsayinka? Hakuri shine naka, juriya naka ne, kalamai naka ne, don Annabi sallallahu alaihi wasallam bai koya mana fito na fito irin wannan fito na fiton ba, ko ba haka ba ne? Duk abin da aka masa yana da juriya, yana da haƙuri. Wannan siffa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu yi koyi da shi ba? Mun ɗauki Qur'ani muna karantarwa, mun ɗauki darasi muna ba wa mutane, mu je mu zauna majalisin karatu, a zauna banda zagi ba, ba abin da ake a majalisin karatu, ina ribar sa? Tsakani da Allah, fi sabilillahi, in Hajiya Bilki, wannan ya zagi wannan malamin, wannan ya zagi wannan malamin, abun kunya, abun tozartarwa. For how long za mu ci gaba da wannan? Tsakanin da Allah, ba mu sa Allah a gaba ba, mu sunna ma'aiki Rasulullah sallallahu, wannan alfarman Ubangiji ne akan mu. Yau idan Allah ya ga dama, karatun da kai sai ya ƙi maka albarka, ko baka ba ne? Shi yasa aka ce Abu Huraira wata ran ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari ya suma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari ya suma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari ya sake suma. Ana huɗu ya tashi ya ce Annabi sallallahu alaihi ya ba mu labari, ya ce mutane na farko wanda za a fara sawa a wutan jahannama mutum uku ne. Na farko shine malami wanda ya da'awarsa ba don Allah ba. Wannan ba tashin hankali ba, Balki? Tsakani da Allah, fi sabilillahi, ba tashin hankali ba? Ka je ka tsaya, ɗaliban da suke gaban ka, ka koya musu rashin mutunci, ka koya musu renin wayo, ka koya musu rashin dasarin darajar ɗan adam. Allah da kansa ya ce wa karramna bani adam. Ballantana malami dan uwanka da ya gwagwarmaya na karatu, ya gama gwagwarmaya na karatu, ka zo kuma kuna ta zagin juna, zagin juna. Me za a yi irin wannan? Tsakanin da Allah. Sa'annan ƴaƴanmu da muke karanta da yanzu, muna gaman tarbiyya ne a gida, sai a ce mana tarbiyya a gida, tarbiyya kaza. Za ki ga mutum gashi da kamala, gashi da komai, amma bai san darajar ɗan adam ba, tunda inda yake ɗaukan karatun, karatun da yake ɗaukan, abin da ake koya masa cin mutuncin mutum. Kin gane irin wannan? Ga karatu a takarda amma babu mu'amala. Ga karatu a takarda babu mu'amala. Yau a zage wannan, gobe a zage wannan, jibi a zage wannan. Kuma kana da 'ya'ya. Kai yanzu idan 'ya'yanka suka tashi a wannan, da wannan ne za su maka addu'a idan baka nan? So akwai abubuwa da dama da muke sawa a society, ya kamata mu duba. Bayan wannan ga kwaɗayi, ga kwaɗayi, kwaɗayi za ki samu. Kai kana nan ka ce kai almajiri ne, ka san Allah, ka san fiye halitta na mamsalar, sai kai amfani da wannan kafar kuma kana ta yaudarar mutane, kana ta karɓar kuɗin mutane. Mun gane wannan? Yau a zo a yi ta yin abin da ba shi ne ba. Wannan ya kamata mu ji tsoron Allah. Ni wannan social network media and what have you da aka sa, kafan sadar wannan duk da aka sa, ba a sa mana don mu zama mahaukata ba ne. Abu ne wanda inda Allah ce inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafuran. Allah ya halicce mu ta hanya biyu. In mun ga dama mu bi hanya madaidaiciya mu samu alkhairi, in mun ga dama mu bi hanya bataccen hanya mu samu bata. Wannan ya rage namu. Kar ka ɗauka kai malami ne. Allah subhanahu wataala ya ce kar ku tsarkake kanku, Allah shi kadai shine san masu tsarkaka. Ka yi addu'a, karatun da kake zame maka mafita, ya zame maka hanya cikin ikon Allah da rahama zago. Amma muna maganan hassada, ana maganan waye, ana maganan waye, da haka za mu koya? Tsakanin da Allah, fi sabila, Balki, akwai tashin hankali a cikin tarbiyyar ƴaƴanmu na yau. Wallahi akwai tashin hankali, mummunan tashin hankali a ciki na yau din da muke waye gari. Yau an koya ma yaro zagi, zai tafi makaranta ya zage malami, ya wulaƙanta malami. Sai an jima kuma a zo daga gida, iyaye su zo su ga, sai ki ga abun mamaki, har mata fa, ki ga mata ta cire hijabi ta shaƙe malami a makaranta. Wa iyazu billah.
Ani na ta abu a rayuwar nan yanzu kamar tarbiyya.
Inna lillahi wa inna ilaihi Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tsoron
Tarbiyyan ya zama wani iri wallahi.
Akwai wahala. Akwai makwabciya na, yawanci in ta ga namiji yara irin tarbiyyan gida, mace ta ce Ai ina tausayin ku masu tarbiyyar 'ya'ya maza because mata are soft.
They are soft.
Yeah, so
In kika yi mace tarbiyya ko da izinin Ubangiji za ta natsu ta zauna da ke. Amma namiji zaki
Namiji yake da mace zai iya fahimtar.
Yanzu misali a Hajiya Balki, tarihin Raqib bin Faruk, Raqib bin Faruk ne ko menene sunan shi ne, na manta. In gaya miki, shi lokacin da baban shi yana ta addu'a Allah subhanahu wataala ya kashe shi a wurin yaƙi, da ya zo ya bar ma, yana da kuɗi haka, ya bar matar shi da ciki, Rabi'a, sorry, Rabi'a bin Faruk, sunan shi Rabi'a bin Faruk, tana da ciki lokacin. Sai ya tafi. Tun tana jin labarin shi, daina jin labarin, ta ɗauka ya mutu. Da ta tashi ita a matsayin uwar, ai da ta tashi tarbiyyan wannan ya Rabi'a bin Faruk da aka bar mata, da ta tashi lokacin da ta haife shi, ta ga ya data, idan ta ji wannan malamin ya iya fikihu ne sosai, yana da tarbiyya, sai ta ɗauke shi ta je ta kai shi. Ta je ta kai shi. Idan ta je ta kai shi ya gama wannan karatun, sai a kai shi ya koyo Qur'ani, sai a kai shi ya koyo tafsiri, sai a kai shi ya kaza kaza. Ta kai shi, ita kuɗin kawai inda ta yi spending ɗinsa shine wannan Rabi'a bin Faruk ɗin ya yi karatu, ya samu ingancin ilimi. Haka ta dinga yi. Bata damu ta ajiye gwalagwalai ba, bata damu ta ajiye abu a kanta ba. Damuwanta shine yadda yaron nan zai zama nagartacce al'umma. Bayan wata rana baban ya dawo. Da baban ya dawo, ya zo ya shiga gida, ya sami Rabi'a bin Faruk, sai ce masa, "Ya zaka shigo mana gida ba sallama?" Sai ce, "Gidanka ko gida ne?" Ce, "Wani irin gidanka? Kaman yaya?" Kan za su fara haya haya har maman ta zo. Ta zo ta rungume shi, ta yi ta murna, ta yi ta murna. Ba su haɗu ba sai washe gari ya tafi masallaci, ya je sallah, sai ga an idar da sallah, aka zo aka yi da'ira wa Rabi'a bin Faruk, ana ɗaukan karatu. Sai baban sai ya tambayi wani, sai ya ce masa, "Dan Allah, waye wannan?" Sai ya ce masa, "Amma kai bako ne a garin nan ko?" Sai ya ce, "Ni bako." Ya ce, "Wannan shine Rabi'a bin Faruk." Baban yayi farin ciki, ɗansa. A lokacin akwai wani tabi'i hakan nan lokacin, na manta suna, maman shi ce mishi take, "Ka je kawai ka zauna, ka zauna, ka dinga kallon Rabi'a bin Faruk, ka dinga ganin yanayinsa da tsaftansa da waye, kawai ka riƙa kallonsa, kana kallo, ka koya daga wurinsa." Yanzu ga yaman, me zamu koya? Wannan zage-zagen zamu koya? Tsakanin da Allah, ke yanzu zaki kai ƴaƴanki islamiyya ma kana tsoro. Kana, wallahi Balki, kana tsoro, baki sani ba, you don't even know. A je malami ya tsaya class, ba shi da aiki sai dai zagin mutane.
Fi
sabilillahi. Ha, to wani irin tarbiyya ne?
Qur'ani gidan wajen koyon tarbiyya.
Fi sabilillahi.
Ya fi boko. Ko ba haka ba, akwai bambanci.
Haba, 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 akwai matsala. Ko kuma a je a tashi, kin gani in suka je suka tashi, suka je suka, sai ki ce, "Mama, mu malamin mu ba haka yake yi ba." Sai ki ga yaro ya fara yi uwarsa izgili, ya fara yi ma waye kaza, ya fara yi kaza kaza. Ko kuma ki zo ki ga a islamiyya, ki zo ki ga abubuwa daban-daban da ake yi na lalacewa. Da idan kika kai ɗanki islamiyya, you will be thinking yaron ki is safe. Amma wallahi banda tarbiyya yanzu. So iyaye ya kamata duk inda suka kai yaran su riƙa bibiya. Abokanan yaran su maza sun sani, abokanan ƙawayen 'ya'yansu mata sun sani, suna ƙulla alaƙa ta nagarta tsakaninsu da iyayensu. Idan har wannan ya kama a yi masa faɗa, a yi. Wani lokacin idan har yaron ɗayan ma zai iya faɗa, zai iya yin kuskure, kai iyayensa ba za su je ba, kai a matsayinka ka je, zai yabi jin naka, sai ya fi jin naka. Kin gane wannan? Idan ka je kai haka yau, ka je kai haka gobe, wannan sai ya zama a ci gaba. Mun gane? Yanzu misali, maganar da muka yi a baya, muna faɗa na ta magana, maganganu mara daɗi a matan shugaban ƙasa. Ke kina ganin yanzu da za a kama su, duk ba tsuru tsuru za su yi ba? Mulki ƙarya ne? Wallahi tallahi mulki ba ƙarya bane. Ya kamata mu sani cewa bakinmu, baki shi yake yanka wuya. Ya kamata mu san wannan. Kuma wallahi ya kamata mu gyara, mu san me muke ciki. Sannan abin da muke so mu ja a kunnen 'ya'ya shine, duk abin da kake so ka yi koyi da shi, su matasan, duk abin da suke so ka yi koyi da, ka yi ƙoƙari ka yi koyi da mafi alkhairi. Idan an ce maka ass down, kaga ana sa wando a ƙasa, ass down, ka nema meye tarihin ass down. Idan kaga daki yanzu, fi sabilillahi, a ce mutum mai mutunci, ke yanzu na taɓa wani mutum ya zo yana neman auren wata, sun zo gaisuwa wani gida, bana mantawa. Na mun je, aka zo aka kira mu ne za mu yi gaisuwa. Ni dai kaina na ta kallon wani haka ya sa wani hula, ido na na kan shi, ido na na kan shi. Ya zo ne za a zo gaisuwa, kina ganin yadda ya sa kaftanin an ɗebo shi ne. Kin gane? Wallahi ba wasa ba, an ɗebo shi ne. Can ko hulan da ya sa irin wani irin caka-cakan gashin nan ne, nan an ɗebe, an ɗebe nan gurin caka-cakan gashi, sai kin gani abin tsoro. Eh, hula yana wuri, kin gan shi wani iri. Yanzu wannan shine abokinka? Dole ka tantance, because mutuncin abokinka mutuncinka, mutuncin ƙawarki mutuncinki. Ya kamata mu shaida wannan. Kuma yanzu duk mutumin, sa'an nan kuma ina son ja mana hankali da 'yan matan da maza. Za ki aure, kina son ki aure, da kike son ki aure, mutumin da zai zo ya ringa tattaɓa ki, ya biya sadakin ki, zai aure ki, kuma ya zo ya bi ki da tattaɓawa da tattaɓawa, dan Allah wani irin aure za a yi?
Wani irin aure za a yi? Ke gobe kina su kuma gobe in kika zo kika aure shi, bayan ya gama tattaba ki a waje, ya gama lalata ki a waje, kin gama zubar da mutuncin ki da kimar ki da martabar ki a waje, an zo an yi kuma sai ki ce ina za ka?
To an yi ba samu kyakkyawan
Inda ya samo ki zai je.
Eh, zai je.
Allah, inda ya samo ki. Ke baki san inda ya samo ki ba ne?
Sosai.
Ke in kina da hankali ma zaki wannan tambayan? Sai tafi kowa kishi. Sai tafi kowa ita a tunaninta cewa namijin ita ne ita kaɗai. Gwara ki ya san ki da mutuncin ki da kimar kanki, ya san inda ya auro ki, ya san tarbiyyar ki, ya san komi. Ki ji da ake ko da ake ci ana auren mace don abubuwa guda huɗu. Ana auren mace don kyawunta, don danginta, don kuɗinta, don dukiya, don me, da kuma addini ba. Ai ba kawai kawai ake ce in kika je ka ɗauki mai addini, misali a ɗauko mai addini kawai, tana da addini amma dai bata iya girki ba, bata iya waye ba, zai isa mata ne? Abin da ake nufi, kyanki ya karu, kina da mutunci, kina da kima, kina da daraja, ga addini, ga ki da tsafta, ga ki da waye.
Zai isa.
Idan aka ga addini sai ya kara miki kwalliya.
Haka ne, zai ƙara maka quality sosai.
Ko ba ka ba? Amma duk yanda kika kai kika zubar da mutuncin iyayenki, wai ke na mace, ba a san mace da irin wannan ba. Ko ba ka ba ne? Ya ruɗe ki irin tarbiyyar kenan. Dama bai san darajar iyayensa ba. Ya zo ya zai san darajar naki, ya zo har cikin gidanku ya sa hannu ya ɗauko ki, wai ku gudu. Wata na ce mun, malama ya ce idan iyayen sun ki auren mu gudu. Ku nace ku gudu ki je ina da shi?
Eh.
Ke yanzu ke kin ga wannan mijin aure ne? Ke kin ga wannan mijin aure ne? Ba fa mijin aure ba ne wannan yake ce miki wai ku gudu, ku gudu ku je ina. Na zauna na mata, na mata, na mata, nace ki ce ba kya son shi. Wata kuma ta ce mun, malama ya ce zai aure ni, ya ce zai aure ni, ya kai gaisuwa, ya kai sadaki, amma kullum yana ƙoƙarin ya yi lalata. Nace ki ce masa kin fasa auren. Eh, ki ce masa kawai kin fasa auren.
He's using wannan
Na ce na ce mata wannan sadakin da ya kai da duk abin da ya kai ɗin nan, in har kika ce zaki bashi ki zai bar miki sadaka ya gudu. Ya gudu.
sosai.
Da ya san darajar ki da kimar ki, zai yi wa kanshi kishi ya same ki lafiyayya. Amma baya kishin ki, yana so ya bata ki, ya tozarta iyayenki a soran gidanku ko a mota, ya ɗauke ki a tinted glasses kina shan AC, ya bata ki, ke kuma wawu ya hada ki da 2,000 na banza da yofi.
Haka.
In za a baki miliyan 100 kin saki zubar da mutuncin ki saboda shi? So it is wrong. Ya kamata mu san muna da kima, muna da daraja, muna da martaba a rayuwa, mu rufa wa kawunan mu asiri, mu san me muke ciki, muke ciki.
Kin Haka.
Iyaye kuma su yi haƙuri akan tarbiyyar yara.
Haka.
Mu iyaye ina ba mu haƙuri, mu yi haƙuri akan tarbiyyar 'ya'ya.
Da yawan addu'a.
Da yawaita addu'a.
Addu'a.
Mu yawaita addu'a kuma idan muka ga 'ya'yan yawa ayyuka, wallahi balki, idan muka ga 'ya'yan wasu sun lalace a wannan duniyar da muke ci, mu koma ɗaki a cikin sallolinmu na dare, mu ɗaga hannu mu gaya wa Rabbal Izzati Allah ya musu albarka.
Wallahi mu ta addu'a. Mu ta tawassuli da kyawawan ayyukanmu ga tarbiyyar 'ya'yanmu sosai.
Waɗanda suke shaye-shayen nan, wanda suke luwaɗi, waɗanda suke maɗigo, waɗanda suke sace-sace, waɗanda suke sara suka, Allah ya musu albarka, ya shirya mana su, ya ganar da su.
Amin.
Ya Allah ya sanya su su zama canjin rayuwa wanda za su zama mana sanyin ido, ba bakanta mana ba. Mu yi ta musu addu'a, mala'iku za su mayar maka kai ma mai irin wannan addu'a. Tsinannen ɗa kaza kaza, ke ma uwa kina gida, magana ɗaya in yaron ke yi ba ki kan Allah wadaran halinka, Allah ya tsine maka albarka, Allah ya kaza, ka gama ai ta fushi.
Allah wadai. Allah wadai. Wallahi. Kullum ai ta fushi, to ya za a yi yaro ba zai samu wannan ba.
Kuma fushin iyaye yana tasiri akan wannan.
Wallahi ba kyau.
Ke uwa da ake son ki da kalma masu daɗi, ke uwa da ake son ki da magana mai daɗi da zai tasiranta akan ƴaƴanki, kuma kin zo kina bibiyan su da irin waɗannan kalamai da babu daɗi, bai dace ba, bai dace ba, bai dace ba.
Sosai. Sosai.
Anas bin Malik ya ce ya zauna a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce bai taɓa masa faɗa ba. Bai taɓa masa faɗa ba. Me yasa bai taɓa masa faɗan ba? Saboda yana da hali na gari ne.
Haka.
Haka kin gane? Saboda yana da hali na gari ne. Ai sai kai abun faɗa ake maka faɗa.
Ake maka faɗa sosai sosai.
Ko ba ka ba ne? Idan muka tarbiyyantar da 'ya'yanmu, mu ne za mu ji daɗin su.
Sosai.
Mu ne za mu ji daɗin su. Yau ai mun sani ko ba komai, yau gashi nan ya rawaito hadisai iri-iri muna karantawa. Mu bi irin tarihin magabata waɗanda suka yi abin kirki, mu duba mu gani. Aurarrakin mu mu koya daga magabata. Idan muka ce wannan shirme na TV nan ne zai mana, ba zai mana ba fa balki. Yanzu an zo stage ɗin da iyaye mata sun fito sun yi wani abu a Abuja. Yau an yi wai Abuja women ko marriage in Abuja or something.
Eh, Desperate Housewives. No, I can't remember dai, yeah.
Eh, a'a, eh, ana nuna sai ki ga mata ne musulma tana faɗan shekarunta, ta nuna gidanta, ta nuna kominta, tana fita.
Wanda ake
Wannan kin sa kaya a matse, kin nuna komin gidanki, kina alfahari, kina nuna wa duniya ke ce wacce. Musulmai ne mu fa. Muna fa da al'ada fa, muna fa da addini fa. Kin fito, wallahi na ji daɗi da aka fara wannan abun. Akwai wacce ta mutunta kanta tun da malamai suka mata magana ta fita.
Allah ya saka mata da alkhairi, ya mata albarka. Sauran ma kuma Allah ya shirye su, ya ganar da su. Amma ba iyawa bane. Wallahi akwai ranar kin. Kin ga wannan kyan na banza da wofi da yake yaudarar mu na shafa jambaki da powder nan yake yaudarar mu, kina gani zaki je za a miki make up, a gyara ki, ki fito, kina ganin Allah ya dan miki alfarma. Na rantse da Allah, ran da idon ki kawai ya rufu ko ki ji kawai ba kya jin numfashi, wallahi masifa ya wuce wannan. Ki je asibiti, ki je ki ga yanda mutane suke kwance asibiti, ya ishe ki. Dan Allah ya baki, ai ya baki ne domin ki nemi aljanna da shi. Ki nemi aljanna, ki taimaka ma wanda ba su da shi, dangin ku, makota, taimaka wa addinin ki. Ba abin ki fito kina alfahari bane. Gode wa ni'iman Ubangiji ba wannan bane. Gode wa ni'iman Ubangiji, ki fito kina nuna tsareci wai ke matan aure a Abuja. Wa iyaz billah. Allah ya tsare mu, ya tsare zuri'a.
Amin ya Allah. So kalubale gare mu iyaye, tarbiyya, mu tarbiyantar da kanmu kuma mu tarbiyantar da amana da Allah Ubangiji ya bamu, domin falala ne mai girma Allah ya baka 'ya'ya, kuma wajibi ne gare ka ka ba waɗannan 'ya'ya tarbiyya na gari. Malama, mun gode, Allah Ubangiji ya sada mu wani sati.
Amin.
Masu kallon mu, muna godiya da bibiyan mu da kuke yi, da kira da kuma kallon mu a YouTube, da duk abin da kuke tura muna gani. A ciki muke ɗauka muke gyara, kuma a ciki muke ɗauka muke ƙara jin ya kamata mu ci gaba da yin abin da kuke mana addu'a a kai. Idan Allah Ubangiji ya bamu aron rai, za mu sake dawowa wani sati gare ku mu ci gaba. Ni Bilkisu da Malama Juwairiya muke cewa masu.